وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake kaddara saduwarmu a wannan masallaci mai albarka na Abubakar Siddiq a wannan rana ta Litinin, na ga rana ta sati na uku kenan ko, a wannan karatu na littafin Sahihu Muslim mai albarka. Kamar yadda bayanai ya gabata game da tarihin shi wannan mai wannan littafin bawan Allah. A satin da ya gabata mun tsaya a cikin babi na farko a muƙaddimar wannan littafi, wanda shi mai littafin, wato ainihin Imamu Muslim, ya gabatar, shine babu wujubin riwayati anis siqati wa tarkil kazzabina wa tahdhiri min al-kadhibi ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine babin da muka fara, kuma mun tsaya a hadisi na farko, za mu tashi akwai hadisi na biyu, inda ya ce haddasna Abubakar ibn Abi Shaibata haddasna Waki'un an Shu'bata an Hakami an Abdurrahman bin Abi Laila an Samurata bin Jundabin. Ha, waɗanda suke duba littafin, akwai harafi na ha'un wanda malamai suka ce a cikin littattafan hadisi irin wannan ka gan shi an kawo, yana nufin tahwili, wato at-tahwili. Idan shi malam yana ya kawo hadisi da farko, sai ya dama yana da wata ruwaya wadda ta zo da wani sanadin, wato wasu mazajen, amma dai a ƙarshe ta tike ne zuwa ga shi rawin wanda ya rawaito daga sahabu, to sai ya sauka daga kan wancan sanadi ya koma kan wannan. Da haka wannan ha'un din tana nufin at-tahwil, kamar canjin sanadi zuwa wani sanadi. Ina ga wancan satin ma mun yi bayani a kai. Ana cewa haddasna Abubakar bin Abi Shaybata aidan haddasna Waki'un an Shubata wa Sufyana an Habibin an Maimuni bin Abi Shabibin an al-Mughirah bin Shubata qala. A wannan hadisi an rawaito daga babban sahaban nan na ma'aiki alaihi salatu wassalamu, wanda yake kuma ɗaya daga cikin hadiman ma'aiki, hadimi ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shi Mugira bin Shu'ba, kamar yadda irin su Anas bin Malik, irin su Abdullahi bin Mas'ud suna daga cikin manyan hadiman manzan Allah wanda suke yin suna da aiki na musamman. Kamar shi Mugira bin Shu'ba, wato daga cikin a hadisinsa da ya kawo mana mai magana akan shafa akan hufi, za mu ga yana ba mu labarin suna tare da ma'aiki, yana ɗauke da butar ruwa, sai yake tsiyaya wa manzan Allah yana yin alwala. Lokacin da ma'aiki ya zo wanke ƙafa, sai Mugeratu yake cewa sai na sunkuya domin in cire masa kufansa daga ƙafarsa. To sai annabi ya ce, ɗale ta, ai ina da tsarki na sanya ta. Kaga wannan yana nuna mana irin hidima, nau'i daga cikin hidima ta shi Sayyidina Mugira alaihi salatu a radiyallahu anhu, wato me yi wa annabi hidima a wajen alwala ko wajen kama ruwa, yana riƙe masa buta, kamar yadda Anas ma yana daga cikin masu yi wa annabi alaihi salatu wassalamu hidima Wajen ɗaukan masa buta ko kuma riƙe masa sanda wanda yakan kafa ta yi satara da ita lokacin sallah ya yi. Don haka Mugira ne yana cikin hadiman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don haka 'yan fada ne, suna na kusa kusa da ma'aiki. Don haka a wajensa aka rawaito wannan hadisin. Qala Mugira bin Shu'ba ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki mai tsira da aminci ya ce, zalika. Malam a nan yana mai da mu zuwa ga hadisin baya, man haddasa anni bi hadisin yura annahu kadhibun fa huwa ahadul kadhabin. Wato wannan sanadin ma hadisin da ya zo kamar wancan hadisin ne na wancan sanadin da an fahimta yawa. Don haka malam ya kawo mana waɗannan isnadai a guda biyu a wannan hadisin, wanda kuma irinsa ne hadisin da ya gabata. Don haka babu buƙata a sake maimaita hadisin tun da iri ɗaya ne da wancan da ya gabata. To wannan shine ƙarshen wannan babi na cewa wajibi ne duk wanda malamin da zai rawaici hadisi to ya rawaita daga amintattun malaman hadisi, kuma wajibi ne a kansa ya nisanci waɗanda suke marawaita hadisi ne amma su maƙaryata ne, suna yi wa Annabi alaihi salamu ƙarya su ce ya ce alhali bai ce ba. To za mu shiga babi na biyu a cikin wannan muqaddima. Malam ya ce babu taghlizil kazibi ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi zai zo da bayanin hadisai wanda suke gargaɗi, gargaɗin kuma mai tsanani shine taghlizi, anantawa akan cewa yi wa manzon Allah ƙarya abu ne wanda yake mai haɗarin gaske, abu ne wanda yake mai girman gaske, halaka ce babba. Amma ya ce wa haddasna Abubakar bin Abi Shaybata haddasna Gundaru an Shu'bata ha wa haddasna Muhammad ibn Musanna wa ibn Bashar qala haddasna Muhammad ibn Ja'far haddasna Shu'batu an Mansur an Rabi'i bin Khirash annahu sami'a Aliyan radiyallahu anhu. A Rabi'i bin Khirash ya ce ya ji Sayyidina Ali, Allah ya kara masa yarda, ya haɗu yana yin huɗuba kamar a masallacin Juma'a kenan, a sallar Juma'a. Qala, a cikin huɗubar sai ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki mai tsira da aminci ya ce, la takzibu alayya, la takzibu alayya, fa innahu man yakzib alayya yalij an-nar. Sayyidina Ali ya ce ma'aiki mai tsira da aminci ya ce kada wani musulmi ya kuskura ya yi min ƙarya, ya faɗi abu ya danganta shi gare ni alhali ba ni na faɗa ba, ko ya yi wani aiki ya ce wannan aikin manzan Allah ya ga yayi. To Annabi ya ce kan wani musulmi ya kuskure ya haka. Yace saboda man yakzib alayya, duk wanda yi min ƙarya, ya yi ƙarya ya danganta ta zuwa gare ni, in ji Annabi alaihi salatu wassalam, ya ce yalijun nar, wannan mutum zai shiga wuta babu makawa, babu makawa. Sai dai kuwa in ya tuba kafin ya mutu ya daina kuma ya nemi gafarar Allah subhanahu wata'ala. Amma duk mutumin da ya mutu alhali yana cikin waɗanda suke jingina ƙarya zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to makomarsa wuta ce mai tsananin azaba, kamar yadda za mu gani a nan gaba. Allah ya ce wa haddasni Zuhair ibn Harb haddasna Isma'il yani ibn Ulayyata ana Abdul Aziz ibn Suhaib an Anas ibn Malik annahu qala. Anas bin Malik radiyallahu ta'ala anhu, wanda shi ma muka ambace shi ɗazu cewa yana cikin hadiman ma'aiki alaihi salatu wassalamu, shi aka rawaito wannan hadisin daga gare shi. Ya ce innahu la yamna'uni an uhaddisakum hadisan kathiran. Yace haƙiƙa wallahi wani abu yana hana ni in dinga yawaita muku Hadisai daga ma'aiki alaihi salatu wassalam. Menene wannan abin da yake hana Anas ya yawaita karantar da mutane hadisai? Sai ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce ma'aiki mai tsira da aminci ya ce, man ta'ammada alayya kaziban, duk wanda ya danganta ƙarya gare ni da gangan yana sane, falyatabawwa maq'adahu minan nar, to kawai ya tanadi masaukinsa, wajen zamansa, makomarsa ita ce wutar jahannam. Wanda duk ya danganta ƙarya ya san kuma ba annabi ne ya faɗa ba, to ba shi da wani mazauni, ba shi da wani masauki, ba shi da wata makoma sai wutar jahannam. Allah ya kiyaye. Yace wa haddathna Muhammad ibn Abdullah ibn Numair, haddathna abi, haddathna Sa'id ibn Ubayd, haddathna Ali ibn Rabi'ata qal ataitu al-masjida. Ali ibn Rabi'a ya ce ataitu al-masjida, na zo masallaci, wal Mughiratu, sayyidina Mughira, Allah ya kara masa yarda, sahabin da muka fara magana akan hadisinsa a yau, amirul Kufati, a lokacin shine gwamnan Kufa. Amir a yanzu, a da ana sarki ake cewa, kamar a da, kamar yanzu misali nan Kano, garin Kano yana da amir, shine sarkin Kano. To a lokacin da ake amfani da sarauta ke. Amma yanzu a wannan zamani wanda ake tafi a kansa, ana maganar gwamna shi ne shugaban gari, wanda a da kuma sarki shine shugaban gari. Duk wanda yake cikin Kano da a ƙarƙashin sarkin Kano yake, amma yanzu duk wanda yake cikin Kano yana ƙarƙashin gwamna ne, har da shi kansa sarkin yana ƙarƙashin gwamna ne. Don haka gwamna shi ke da iko sama da kowa. Don haka za ka iya fassara amir a wannan zamani da wato gwamna, wanda da Larabci akan kiransa hakimul wilayati, wato shugaban, wato ainihin gwamnan jiha ke, shine hakimul wilaya. To Mugira a lokacin shine gwamnan garin Kufa. An san Kufa, ɗaya daga cikin manyan biranen ƙasar Iraq. Wato Kufa da Basra birane ne sanannu a tarihin addinin Musulunci, saboda wasu manyan cibiyoyi ne ko manyan tashoshi ne na ilimi wanda aka dinga baje kolin ilimi na addini, wato da ilimi na shari'a da ilimi na hankali. Da haka waje ne sananne, kuma ta taɓa zama cibiya ko hedikwata, kamar yadda muka faɗa a baya. Sayyidina Ali, Allah ya ƙara masa yarda, a nan ya maida cibiyar ko fadarsa ta mulkin ko ta shugabancin al'ummar musulmi a wannan lokaci na duniya baki ɗaya. Shi ƙala ya ce, faƙalar Mugiratu, Mugira ya ce, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ji ma'aiki mai tsira da aminci yana ce, ya ƙulu, yana cewa, inna kaziban alayya, yin ƙarya a danganta ta zuwa gare ni, in ji ma'aiki, laisa ka kazibin ala ahad, ba daidai take ba da yi wa kowane mutum ƙarya. Faman kazaba alayya muta'ammidan, wanda duk yayi min ƙarya yana sane da gangan, falyatabawwa maq'adahu minan nar, to ya tanadi mazauninsa a gidan wuta. Wannan hadisi yana nuna mana ƙarar cewa Annabi alaihi salamu ba daidai yake da kowa ba. Shi annabin Allah ne kuma zaɓaɓɓen Allah ne. Don haka yi masa ƙarya ba daidai take da yi wa kowane mutum ƙarya ba, ko da kuwa me matsayinsa. Cewa haddasani Ali bin Hujr as-Sa'di, haddasani Ali bin Mushir, akhbarna Muhammad bin Qais al-Asdi, an Ali bin Rabi'ah al-Asdi, an al-Mughirah bin Shu'bah, an an-nabi sallallahu alaihi wasallam bimithlihi. Anan ma malam yana nuna mana hadisin da ke cikin wannan sanadin, to irinsa ne a sanadin da ya gabata, don haka ba sai an kawo shi ba, sai aka ce bi mislihi, irin wancan hadisin da ya gabata.
Walam yazkur, amma a wannan sanadin ruwayar bata zo ba a ambaci inna kaziban alayya laysa ka kazibin ala ahadi, cewa yi min ƙarya ba daidai take da yi wa kowane mutum ƙarya ba. To babu wannan a cikin wannan ruwaya, don haka suna da bambanci da wancan kenan. Babun nahyi anil hadisi bi kulli ma sami'a. Babi na uku a cikin wannan mukaddima shine zai yi magana ne akan cewa shari'a ta hana ka ce za ka dinga ba da labarin duk wani abin da ka ci. Wato a shari'a, kamar yadda za mu gani a cikin wannan babi, ba a so musulmi duk labarin da ya sani sai ya gaya wa mutane. Laifi ne a idan shari'a ka zama mai yawan surutu, ko kuma wato duk abin da ka zama kamar wato ainihin duk abin da ka ji, duk labarin da ya zo wajen ka sai kai ma ka gaya wani. Wannan kuskure ne kamar yadda za mu gani. Malai cewa haddasna Ubaidullahi bin Mu'az al-Anbari haddasna abi ha wa haddasna Muhammad bin al-Musanna haddasna Abdurrahman bin Mahdi qala haddasna Shu'bah an Khubayb bin Abd الرحمن عن حفص بن عاصم عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ma'aiki mai tsira ya ce, in ji Sayyidina Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda. Ma'aiki ya ce kafa bil mar'i kaziban an yi haddisa bi kulli ma sami. Kafa bil mar'i kaziban an yi haddisa bi kulli ma sami. Wato annabi ya ce ya ishi mutum a ce shi makaryaci ne, ya ishe ka ka zama makaryaci idan ya zama duk abin da ka ji ba za ka iya riƙe shi ba sai ka gaya wa. An fahimci wannan? Wannan wani karatu ne annabi alaihi salamu yake tarbiyyantar da musulmi akan cewa musulmi ya kamata ya zama yana da sirri, kuma ba kowace magana ake faɗa ba, kuma ba ko ina ake cikin magana ba. Ya kamata mutum ya zama mai tsari ne, mai kawaici, kuma mai nutsuwa, ya san a ina ya kamata ya magana da inda bai kamata ya magana ba, ya san kuma wacce magana ya kamata ya faɗa. Don haka a wannan hadisin annabi alaihi salam ya ce ya isa a ce da mutum kai maƙaryaci ne idan ya zama duk abin da ka ji sai ka gaya wa. Malamai suna cewa shi Hubayb bin Abdurrahman ɗin nan, suna cewa a cikin dukkanin sahihai ne Bukhari da Muslim, Hubayb guda uku ake da su. Bukhari da Muslim sun rawaito hadisi, sun kawo waɗannan Hubayb din a cikin ruwayarsu su uku. Akwai Hubayb bin Addin, akwai shi wannan Hubayb bin Abdurrahman, sai Abu Hubaybin, wanda shi alkunya ce ta wato Abdullahi bin Zubair. Abdullahi bin Zubair ana ce masa Abu Hubaybin, shine alkunyarsa. To waɗannan, kamar yadda malaman hadisi suka ce, su kaɗai ne masu suna Hubaibu da suka fito a cikin Sahihul Bukhari da cikin Sahihu Muslim, suka zo a cikin sanadin hadisan da aka rawaito ta hanyar su. Malam ya ce wa haddathna Abubakar bin Abi Shaybata haddathna Ali bin Hafs haddathna Shu'batu an Khubayb bin Abdurrahman an Hafs bin Asim an Abi Hurairata an Annabi sallallahu alaihi wasallama bimisli zalika. Nan ma hadisin da ya gabata irinsa ne a wannan wato ainihin sanadi. Don haka a irin waɗannan isnadai da malam yake kawo mana wanda suka zo da ruwaya akan hadisi ko dai guda ɗaya iri ɗaya, ko kuma suka zo da ruwaya hadisi daga marwaici hadisin, amma sun zo ba ta hanya ɗaya ba. Kamar yadda za a ga misali sahabi guda ɗaya Da tabi'in da ya rawaici hadisi daga gare shi, to za a ga wasu tabi'an sun rawaito hadisin daga wannan sahabin ba, wato adadi masu yawa, wanda wannan yana da matsayinsa a wajen malaman hadisi. Wani lokaci hadisi yana iya yiwuwa ya fara hadisi ne fardi, amma a ƙarshe kuma yana iya zama har ya kai mustawa ta hadisi ne mashhuri. Wani kuma hadisin yakan fara tun daga kan sahabi ya zama an hadisi ne mutawatir. Kamar yadda aka sani a wajen malamai hadisi sukan ɗabaƙoƙin nan guda uku musamman: sahabi, tabi'i, tabi'u tabi'i. Idan aka ce hadisi mutawatiri ne, to dole ne daga cikin sharaɗan da ya zama wajibi sai ya cika su, dole ya zama ya samu tawatiri a wannan ɗabaƙoƙin guda uku. Waɗannan tabi'an da suka rawaici hadisin daga sahabi, to yawansu ya kai yawan tawaturi. Duk da yawan adadin tawaturi akwai saɓani na malamai da yawa. Akwai wanda suka fara daga 4 ko 5, 7, 10, 20, 30, 40 har zuwa 50. Sai ya kai wannan adadi zai cika tawaturi. Wato amma a dunkule malamai suka dunkule cewa hadisi mutawatiri shine hadisin da jama'a da yawa suka rawaito shi. Jama'a da yawa ɗin nan ba zai yiwu ba a hankalce a ce mutanen nan sun haɗa baki sun yi ƙarya, yawansu ya wuce haka. Ko dai saboda ba daga waje ɗaya suka fito ba, sun zo ne ta wurare daban-daban. Kamar misali, wannan tabi'i ƙila ɗan Madina ne, ya rawaici wannan hadisin daga wannan sahabin. Wannan tabi'in ƙila mutumin Kufa ne, ya rawaici wannan hadisin. Wannan tabi'in ƙila mutumin Sham ne ma, ya rawaici wannan hadisin na wannan sahabin. Haka haka, kaga daga wurare mabambanta suke. Zai wahala a ce sun haɗu sun yi tsara cewa sun faɗi magana ta ƙarya su yi baki ɗaya a kanta. Don haka kaga wannan hadisi ba zai zama mutawatiri ba sai ya cika wannan sharaɗi cewa a daraja ta farko yawansu ya kai mutawatir. A ɗabaƙa ta biyu ta abin nan darajarsa ko yawan mutanen da suka rawaito shi sun kai yawan tawaturi. Idan kuwa ba su kai yawan tawaturi ba a ɗabaƙa ta farko da ɗabaƙa ta biyu, ko a ɗabaƙa ta farko ma kawai sai a ɗabaƙa ta biyu ko sai a ɗabaƙa ta uku, to wannan ba za ka kira shi hadisi mutawatiri ba kamar yadda malamai suka ce. Ina misali hadisin innamal a'malu binniyati ko innamal a'malu binniyati. Kaga hadisi ne wanda yake a farkon safardi ne, mutum ɗaya ne wato ya rawaito shi a matsayin ingantaccen hadisi daga Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yarda. Wato shi ne Alƙama. Alƙama shi kaɗai ne malamai suka ce ya rawaito wannan hadisin da innamal a'malu binniyati daga Sayyidina Umar ta hanya ingantacciya. Kaga a nan an rasa gaba ɗaya ta sharaɗin tawatur. Duk da hadisin ya zo ta hanyoyi daban-daban, ta hanyoyin wasu sahabban da kuma shi kansa Sayyidina Umar, amma dai hanyoyin ba su inganta ba, duk hanyoyin akwai maganganun malamai a kansu. A ɗabaƙa ta biyu shine malamai suka ce Muhammad bin Ibrahim Taimi shi kaɗai ne ya rawaito shi daga Alƙama a ɗabaƙa ta biyu. Kaga nan ma An rasa wata kafa ta tawaturi. A ɗabaka ta uku, Yahaya bin Sa'id al-Ansari shi kaɗai ne ya rawaito shi daga Muhammad bin Ibrahim al-Taimi. Don haka a waɗannan ɗabaƙoƙi gaba ɗaya ya zo ne a hadisi fardi. Amma daga kan Yahaya bin Sa'id al-Ansari, wanda ɗaya ne daga cikin manyan malaman Imamu Malik, Allah ya ƙara masa rahama, malamin Imamu Malik ne shi Yahaya bin Sa'id al-Ansari. To daga kansa malamai suka ce wannan hadisi na innamal a'malu binniyati, sai kuma ya samu marawaita, dan an ce a wajensa sama da mutum 100 sun rawaici wannan hadisin daga shi Malam Yahaya bin Sa'id al-Ansari. To daga nan sai ya tashi daga daraja ta fardi ya koma hadisi mashhuri, ya koma hadisi mashhuri wanda a wajen malaman hadisi za ka ga jumhur na malaman hadisi da malaman fiqh, wato fuqaha da muhaddisun, sun raba hadisi ɓangare, ko dai ya zama hadisi mutawatir ko kuma ya zama hadisi ahadi. Da haka mashhuri yana cikin rukunin ahadi. Saɓanin wato Imamu Abu Hanifa, Allah ƙara masa rahama, shi a wajensa ya kasa hadisi gida uku: akwai hadisi mutawatiri, akwai hadisi mashhuri, sannan kuma akwai hadisi ahadi. Da haka mashhuri ya bashi zaman kansa, saɓanin mafi yawan malaman hadisi, ko in ce malaman hadisi gaba ɗayansu da malaman da mujtahidai, malaman fuqaha kenan, su sun tafi akan mashhuri yana cikin ajin ahadi su uku, ko dai fardi ko azizi ko mashhuri. To da haka wannan shi a malamin da muke magana a kansa, shi a ba bai ba shi mun yi magana akan bai mun wuce. A nan shi malam a Hafs bin Asim ya ce ya rawaito wannan hadisin daga Sayyidina Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda. Kuma sai malam Imam Muslim ya kawo cewa bi misli zalika, da kwatankwacin hadisin da ya gabata. Ya ce wa haddasna Yahya ibn Yahya akhbarna Hushaym an Sulaiman at-Taymi an Abi Usman an-Nahdi قال قال عمر بن الخطاب رضي الله عنه. Shi Abi Usman an-Nahdi yana cikin manyan malamai, tabi'i ne, kuma yana cikin manyan malamai. An ce ya rasu a shekara ta 99 hijira. Kuma Imam Ahmad bin Hanbal an rawaito daga wajensa yana cewa shi a iya saninsa, malaman da ya sani malamai a cikin tabi'ai, to bai ga wani wanda ya kai wannan matsayin wannan shi Usman ɗin, shi Abi Usman na Imamu Ahmad bin Hanbal. Wato za a ga malamai magabata suna jinjinawa malami idan suka ga ya kai matuƙa, ya san abin da yake yi a fagen ilimi. Don haka Imamu Ahmad yana jinjinawa wannan shi wato Abi Usman Annahadi cewa a cikin tabi'ai shi bai ga malami kamar sa ba a cikin tabi'ai. Da haka mashhuri ne, har ma aka rawaito ɗaya daga cikin manyan malaman, Shehu Malam Abdullahi Wais, Allah ya kara masa lafiya, yana cewa shi Abi Usman yana faɗa ya kai a lokacin ya kai wajen shekara 130 a rayuwarsa, sai yake ba da labari yake cewa kun ga yadda zamani ya zama, na kai inda na kai a cikin rayuwa, duk wani abu da na sani ya canja, duk wani abu da na sani ya canja daga yadda yake a da, amma ya ce abu ɗaya ne kawai Wanda bai canja ba. Menene shi? Ya ce shi ne burina. Burina har yanzu bai canja ba. Da haka shi ne Sheikh Malam Abdullahi Waisu yake cewa, wato ɗan adam baya mutuwa ce kawai take yanke shi daga burace-buracensa. Wato ɗan adam kullum a cikin buri yake har zuwa lokacin da zai mutu, yana burace-buracen zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza. Kamar yadda shi wannan babban malami Abi Usman Nahdi yake faɗa cewa burinsa ne kaɗai bai canja ba, amma duk abin da ya sani a rayuwarsa ya canja. To shine yake ce mana, qala Umar ibn al-Khattab, Sayyidina Umar dan Khattab, wanda shine khalifan manzon Allah na biyu, an rawaito daga wajensa yana cewa, bi hasbil mar'i min al-kazbi, ya isa, ya ishi mutum a ce shi makaryaci ne, an yi haddisa bi kulli ma sami'a, ya ce lallai sai ya ba da labarin duk abin da ya ji. Yan uwa, wani abin ya kamata mu kalle shi da kyau, mu kalli kanmu, saboda kullum shi su nusus Ƙur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kullum suna ba mu irshadi ne, suna ɗora mu ne akan hanyar madaidaiciya da za ta sada mu da Allah lafiya. To kuma kullum in mutum na karatu ya kamata ya kalli waƙi, wato abin da yake faruwa a kai lokacinka, ba wai a abin da ka fahimta daga hadisan malam wane ya ce kaza, annabi ya ce kaza ba. A'a, daga cikin abin da ya fi muhimmanci gare ka shine kai a cikin wannan karatun yaya halinka yake. An fahimta? Kai ya halinka yake in ka aka kwatanta kai halinka da abin da kake karantawa. Yanzu yaya muke gaba da ba da labari? Yanzu nan in abu ya faru a nan yanzu a nan masallacin, to in ba a yi sa'a ba kafin gari ya waye za ka tsince shi ya gama Kano, labari ya kewaya. Kuma ba wai kawai ya je wajen mutane ba, a'a, ya je da an cancanja shi. In ka dawo asalin inda abu ya faru, sai ka ga allura ce aka mai da ita garma. Wannan laifi ne a musulunci ko ba laifi ba ne? Kuma yaya rayuwarmu take da irin wannan labarin? Annabi ya hana mu cewa duk abin da muka ji sai mun gaya wani. Ya kamata mu dinga wato sawa bakinmu linzami. Shi sa za ka ga wato cikinta asarsa almutashaddiq, wanda yake yawan ba da labari, duk abin da ya ji sai ya sanar. Gaskiyar magana, akwai haɗura waɗanda ya kamata 'yan jarida musulmai, wato akwai buƙatar su karanci ko su nemi bayanan malamai akan matsayin musulunci akan aikin jarida. Sana'a ce, ba a kuma haramta ta ba, amma ta zama tana da tsafta. Dukkaninmu za mu fahimci cewa an gurɓata harkar jaridanci. Ana ba mu labari a da, daga cikin ƙa'idojin aikin jarida, ka zama ɗan jarida, ka fito kai labari, wato akwai wasu kalmomi da wasu lafazai da haramun ne a ƙa'idar dokokin aikin jarida da ka furta su a kafar sadarwa. A kafar sadarwa haramun ne a dokokin da suka kafa ita shi aikin jarida, ba ma wai na musulunci ba, ba kowace kalma za ka faɗa ba. Duk kalmar da babu tarbiyya a cikinta haramun ne ka faɗe ta a cikin aikin jaridanci a da. Amma da haka ma'aikatan gidan rediyo irin na da na farko, tsofaffin ma'aikatan rediyo, ba za ka ji wata kalma ta batsa Ko kalmar da bata dace ba a jita ta fito a cikin harkokin sadarwarsu da al'umma, saboda miliyoyin mutane ne suke sauraron abin da ake faɗa a rediyo don ko a talabishin. Don haka idan ka faɗi abin da yake ya saba ma tarbiyya ta al'umma, kuma ya saba wa tarbiyya ta addini, mu kamar a nan a matsayinmu na musulmai, to laifi ne babba. Wannan abin kuma yana iya yin tasiri ga matasan wannan al'umma ɗin. Ka rusa al'umma ne, ko ba gane ba? Amma yanzu wannan abin ana bin wannan ka'idar, musamman kaga irin maganar cewa 'yancin faɗa albarkacin baki, wanda wata abin nan ne, abin da ake cewa kalimatul haqqi yuridu bihal batil. Magana ce ta gaskiya, a ba mutane dama. Mutane suna da 'yanci, kowa yana da 'yanci, amma a musulunci 'yanci mutlaki ne ko muƙayyadi? A musulunci akwai 'yanci, amma ba mutlaki ba, muƙayyadi. Bambancin 'yancin da Turawa yanzu suka ba duniya daban da 'yancin da musulunci ya ba al'umma musulmi a duniya, to kamar gabas da yamma ne. Musulunci shi ya zo da 'yanci, shi ya ba ɗan adam 'yanci tun kafin Bature ya waye kansa ya waye. Bature yana ba gidajensa a lokacin, bai iya karatu ba. Lokacin da musulunci yake cida, Bature ba shi da wayo, Turawa ba su da wayo, ba su da ilimi, jahilai ne su. Za ka ga wani abu da ya kamata mu shigo da shi, za ka ga wato akan soki musulunci. A misali, ta misalin da za mu bayar shi ne cewa musulunci shi ya ba ɗan adam 'yanci fiye da kowane tsari. Akan zargi musulunci cewa wai kamar Turawa sukan zarge shi da 'yan koransu, cewa musulunci ya zo da wato kamar ya shi akwai harkar bauta a cikinsa, harkar bayi da sai da bawa da waye da waye. To magana ta gaskiya, kafin zuwan musulunci ana yin bauta ko ba a yi? Ana yi. To a tuhumi musulunci da shi ya zo da bauta? Tunda akwai ta daman, musulunci ya zo ya tarar da duk duniya ƙabilu, al'umma daban-daban suna yin bauta. In aka je yaƙi ba gaira ba dalili, yaƙin ba gaira ba dalili, za a kama ka, ka zama bawa. Wannan duk ƙabilun duniya suna wannan. Da haka ko da musulunci ya zo ya tarar da ana bauta a ƙabilu daban-daban. Al'ummar Larabawa da ya zo ya tarar da Larabawa suna cinikin bayi. Abin da musulunci ya zo ya yi shi ne samarwa da bawa 'yanci, samarwa da bayi 'yanci. Kafin zuwan musulunci, a tarihi dai ba mu san akwai wata hanya da al'ummatai suka fitar na cewa wane bawa ko wance baiwa ga wani abu da za ta yi ta zama 'ya ba. Ko akwai? Ni dai gaskiya ban taɓa karanta ban kuma taɓa jin wani malami ya yi bayanin cewa kafin zuwan musulunci ga wani abu da bawa zai yi, in ya yi wannan abun yanzu ya tashi daga bawa ya zama ɗa kamar kowa. Ni ban san wannan ba har yanzu. Amma musulunci shi ya zo da hanyar yadda bawa zai fita daga bauta ya koma ɗa. Babu ko wani tsari da ya zama ya yi daidai da musulunci a wannan gaba. Musulunci shi ya kawo da tsarin da cewa kai a matsayinka na bawa za ka iya zuwa wajen mai gidanka ka ce, ina so ka rubuta, ka tsara, ka yanka min wani kuɗi da zan kawo maka. Idan na baka wannan kuɗin, to shikenan na zama ɗa, na fanshi kaina. Mukataba, bawa Ya ce da mai gidansa, "A sa mun kuɗi." In mai gidan ya ce, "Ka je ka kawo min 50,000 ko 100,000 ko 10,000, idan ka biya ni 10,000, to daga nan shi kenan ka zama ɗa." Musulunci shi ya zo da wannan hanya. Shi ya zo da hanyoyi na cewa misali idan kai kisan kai, in kai kisan kai, musulunci ne ya zo da hanyar cewa mutum ya je ya sayi bawa, ya je ya yanta, ka yi kafara. Idan kai zihari, ka kwatanta matarka ko bayan matarka da ka kwatanta matarka da bayan mahaifiyarka, shine zihari, haramun ne ka kusance ta sai ka yi kafara. Musulunci a nan ma ya kawo cewa za ka iya siyan bawa ka ‘yanta shi. Musulunci ne ya ce babbar ibada ce a wajen Allah, haka kurun fi sabilillahi ka ce da bawanka, "Na ‘yanta ka," fakku raqaba, ka ‘yanta bawanka saboda Allah, ibada ce mai girma a wajen Allah. To hanyoyi daban-daban da musulunci ya kawo, akwai mudabbari, cewa za ka iya cewa da bayanka, "Idan na mutu, daga ran da na mutu ka zama ɗa, ka tashi daga zama bawa." Duk irin waɗannan hanyoyi, babu wani tsari da ya taɓa zuwa da irin wannan. Don haka kaga ba za a zargi musulunci ba da cewa ya zo da wani abu wanda yake akwai rashin 'yanci a ciki. Musulunci shi ya kowa wa duniya 'yanci. Wanda ya karanta tarihin Andalus, Andalus ita ce yanzu ake kira Spain. Musulunci ya cinye ta da yaƙi, ya kuma kafa gwamnati a ƙasar. Kuma daga nan musulunci ya dinga shiga cikin ƙasashen Turai irin su France da sauran ƙasashen da suke makotaka da ita Spain. Daga nan musulunci ya shiga. Musulunci ya yi shekaru ɗaruruwa a wannan waje yana jagoranci, ya yi shekaru ɗaruruwa. Wanda ya san tarihi ya san cewa daga Italy, daga fadar Papa Roma, akan wakilto mutane su zo ƙasar Andalus su zauna. A lokacin jami'ar Andalus babu irinta a duk duniya, kuma ana da library wacce take da littattafan da in ka cire library ta Baghdad, wadda a lokacin ita ce headquarter ta daular Abbasiyya, to babu wata library ko wata jami'a da babu wata library da ta kai ta Andalus. Saboda shi mu'assas wanda ya kafa daular Andalus ana ce masa Abdurrahmanu Dakhil. Da ya kafa gwamnatin musulunci a ƙasar Turawa, Andalus kenan, to ya yi shela a duniyar musulunci, duk inda wani malami yake wanda yake jin ya isa, to Sarki Abdurrahman Dahil yana gayyatarsa ƙasar Andalus. Ana so ya zo ya baje kolin ilimi, gwamnati za ta ɗauki nauyin rayuwarsa, komai ike so za a yi masa a aljihun gwamnati. Abinda ake so kawai ya zazzage iliminsa a kan takardu, ya yi bahasi a kowane fanni na ilimi, ba a yi markaidi ba, ya rubuta shi a rubuce. Don haka malamai suka dinga yi ƙaura daga ƙasashe daban-daban suka tare a Andalus, suka dinga rubuce-rubuce ta inda labirarin da aka tara littattafai, Turawa sun yi mugun bakin ciki, ta inda lokacin da suka karya daular Andalus, a nan sun saci littattafan da ba a san adadinsu ba. Duk wani abu da yanzu muke ganin Turawa suna yi na technology, wallahi azimu fiye da kaso 80 cikin 100 malamanmu ne suka yi shi, amma sun ɗauke shi ne daga harshen Larabci sun mayar harshensu. Da an mayar da shi harshen Latin, daga nan kuma aka mai da shi harshen English.
Har ya zama yanzu Turawa su kaɗai suke amfani da waɗannan bincike-bincike da malamanmu suka yi. Kuma Bature zai zo ya zauna a Andalus a zawiya ko masallacin malami, ya nemi alfarmar zai dinga yi wa dokin malam ciyawa, a bashi ya zauna ya dinga sauraron karatun da ake yi na ilimi na addini. Turawa suka dinga tarewa a Andalus, kuma sai da ta kai fada Fafaroma, ba za ka zama Fafaroma ba sai ka zo jami'ar Andalus ka yi karatu, ka san harshen Larabci. Kamar yadda yanzu mutane suke kwaɗayin su san harshen Turanci, to an yi lokacin da harshen Larabci a Turai wato yana ƙanshin turare ne na miski, wanda ya san shi yana tinkawo da shi, kamar yanzu yadda mutanenmu suke tinkawo da harshen Turanci, tare da cewa a ƙasashen Turai ɗin wasu ba sa tinkawo da harshen Turanci. Don ka je Faransa da wani tinkawo da harshen Ingilishi, ba Ingilishi suke ba, ba shi ne a harshen da gwamnati take amfani, Faransanci ake yi. Ka je Italiya, ka je Jamus, ka je Rasha, in ka je abin nan Spain, duk Sifananci ake yi da Faransanci. Mu ne nan Turanci ya zama wani turare ɗan miski, turaren miski ake yake da tagomashi. Amma a ƙasashen duniyar da na Turawan ma, harshen Turanci ba da shi suke amfani ba. Ka wuce cire irin su England, Faransa ba za harshen su da Faransanci suke, idan yaransu suke. Amma mu nan saboda mu bayi ne, an mai da mu muna ƙarƙashin mulkin mallaka. Dan shi harshen Turanci daga duk ƙasashen da Turawa suka ci da mulki, to alama ce ta cewa wannan ƙasar ta zama ƙarƙashin bautar ƙasar da ta mulke ta. Bauta alama ce ta bauta. In ka je Nijar, ai ba Ingilishi ake ko? Me ake yi? Saboda me suke yin Faransa? Ba za su yi Turanci ba, maƙotanmu ne, ƙasa ba ɗaya da. Don me ba za su yi Turanci ba?
Renon Faransa.
Saboda Faransa ce ta yi musu mulkin mallaka, su bayan Faransa ne. Da haka Faransanci za su yi ta bauta, su ta hidima wajen karatun Faransanci. Kana mutuwa Faransanci ya rabu da kai, a lahira ba za a ce, a kabari ba za a tambaye ka Faransanci ba. Amma wannan harshen da manzan Allah na annabinka da ya zo maka da shi, wanda da shi za a yi ma, da shi za a tambaye ka a kabari, man rabbuka, ko da Faransanci ko Ingilishi za a yi, ai da Larabci mu aka karanta, annabi ya karantar da mu cewa in ka shiga kabari da harshen Larabci za a yi ma tambaya, kuma shi harshen Larabci shine harshen yan aljanna. To shine ya kamata a ce musulmi ya yi alfahari da shi. To don haka malam ya ce ya ishi a ce kai makaryaci ne, wato ya zama kana ba da labarin duk abin da ka ji. Ana ce wa haddasa Muhammad bin Musanna qala sami'tu Abdurrahman bin Mahdi yaqul la yakunu ar-rajulu imaman yuqtada bihi. Ba wani mutum da ya kamata ya zama shugaba, shugaban da kuma za a yi koyi da shi, ya zama abun koyi a wajen mutane, hatta yumsiku an ba'd ma sami'a, har sai in ya zama daga cikin ɗabi'arsa duk abin da ya ji ba wai gaba ɗaya yake zantar da shi. Yumsiku an ba'd ma sami'a, wani sashin abin da ya ji na labari to ba ya da ya gaya wa, zai faɗi wani abu, wani ba zai faɗa ba. To wannan sifa ce ashe in kana son ka zama wanda ya kamata a mutane su koyi da kai, to kar ka zama mai yawan surutu, kai ya zama duk abin da labari sai a ce a sauraruwa ne ko a je wajen wane, shi komai za a ji a wajensa. Wannan kuskure ne a musulunci. Wa haddasna Yahya bin Yahya akhbarana Umar bin Ali bin Muqaddam an Sufyan bin Husayn qala sa'alani Iyas bin Muawiyah. Iyas bin Muawiyah, shi Sufyan bin Husayn ya ce Iyas bin Muawiyah ya tambaye ni, faqala ya ce da ni, inni araka. Iyas bin Muawiyah ya ce da Sufyan bin Husayn, inni araka, ni ina ganin kai ɗin nan, qad kalimta bi ilmin Qur'an, ka mai da hankalinka ƙwarai wajen koyon karatun Alqur'ani, ka mai da hankalinka ƙwarai wajen koyon karatun Qur'ani. Fa qara'a alayya suratan, dan haka ina neman yanzu ka karanta mun wata sura daga cikin surorin Alqur'ani in ji daga bakinka. Wa fassir, bayan ka karanta ta kuma ka fassara abin da ta surar take magana a kansa, hatta anzura, har ya zama na fahimci fi ma alimta, irin zurfin iliminka, abin da ka sani. Idan ka karanta min Qur'ani ka fassara, to ta haka zan gano zurfin iliminka. Qala, sai shi a Sufyan bin Husayn ya ce, fa fa'altu, sai na aikata abin da ya neme ni aikata. Ma'ana kenan ya karanta ya kuma fassara. Bayan ya karanta ya fassara, sai Iyasu bin Muawiya ta ya ce da shi, faqala li, sai ya ce da ni, ihfaz alayya ma aqulu lak, ina so ka saurara ka ji abin da zan gaya ma kuma ka kiyaye shi. Sai ce masa, iyaka wa shana'ata fil hadis, ne ma gargaɗi ka kiyaye kanka da bayar da mummunan labari. Kar a dinga jin mummunan labari a bakinka, ne ma gargaɗi da wannan. Fa innahu, saboda shi mummunan labari a ji a bakinka, qallama hamalaha ahadu, kaɗan ne mutane, kaɗan ne suke iya ɗaukan wannan ya zama wannan ita ce ɗabi'arsu. To illa zalla fi nafsi, face wanda ɗabi'arsa ta zama ita ce wannan, sai ya ƙasƙanta, sai ya zama ƙasƙantacce a kansa a idan mutane. Duk mutumin da yake wato labarai waɗanda ba na kirki ba ake jinsa a bakinsa, to zai zubar da mutuncinsa da ƙimarsa a idanun mutane masu mutunci. Wa kuzziba fi hadisi, kuma ba shakka sai an dinga ƙaryata shi a cikin labarinsa, har mutane su saba da cewa wai waye ba wani, ai wani ne, zancen wani kuma abin kama makaryaci irin wannan, duk labari sai ka ji a bakinsa, sai ka bincika kuma ka ba. To a rayuwarsa sai ya ga wannan wanda yake da ɗabi'a irin wannan. Wa haddathani Abu Tahir wa Harmalatu bin Yahya qala akhbarana Ibn Wahab qala akhbarani Yunus an Ibn Shihab an Ubaydillah ibn Abdullah ibn Utbah an anna Abdullah ibn Mas'ud qala, Abdullah ibn Mas'ud Allah ya kara masa yadda ya ce, ma anta bi muhaddisin qauman hadisan la tablughu uquluhum illa kana li ba'dihim fitnatun. Yace kai musulmi baka kasance kana ba da labari wa mutane ba da labarin da la tablughu uquluhum, hankulansu ba za su iya riskar wannan labarin, wato ba za su iya fahimtarsa ba, illa kana li ba'dihim fitnatu, face wannan labarin naka sai ya zama fitina ga wasu mutanen da suka ji labarin. Wato wannan ana karantar da mu cewa magana, akwai maganar da kamar yadda malaman larabci, malaman balaga suke cewa likulli maqamin maqal, kowane waje akwai irin maganar da ya kamata a yi. Ko duk mutanen da ka tarar, to akwai mustawar abin da ya kamata ka gaya musu, akwai abin da bai kamata ka gaya musu. Wani ba zai taɓa fahimta ba, in kuma bai fahimce ka ba, to yana iya zuwa ya fassara abin ga wasu mutanen ba ƙila kai yadda kake nufi. Don haka wannan abin da wannan babi ya karantar da mu kenan, kuma nan shine ƙarshen babin. Kuma.
Lokacin mu yayi, dole mu tsaya a nan. Za mu tashi a babi na gaba, babu nahyi anil riwayati anil du'afa'i wal ihtiyati fi tahammuliha. Wannan shine babu da za mu tashi in Allah ya kai mu sati mai zuwa muna raye da lafiya insha Allah. Abinda muka karanta, babban burinmu shine abinda da za mu karanta na hadisan ma'aiki alaihi salatu wassalam, ya kamata mu yi ƙoƙari iya iyawa mu ga cewa mun sanya shi a cikin aiki. Wato kamar kowane hadisi, ila nan gaba idan mun shiga cikin littafin da nan muƙaddima ce, to akwai abubuwa kamar guda uku da ya kamata mu dinga fito da su, wanda kuma za mu tashi a kansu. Duk wani nassi daga ma'aiki alaihi salatu wassalam ko duk wani nassi daga Alƙur'ani, za ka samu akwai wasu abubuwa da malamai suka fitar. Abu na farko, kamar yadda Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yarda shi da mahaifinsa, yake cewa duk sanda Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, to kai musulmi wajibi ne duk abin da kake ka dakata, ka ba da hankalinka ka saurari me zai biyo baya. Yace domin abin da ke biyo bayan ya ayyuhal ladina amanu, Allah ne zai ce da kai musulmi yi kaza ko bari kaza. To tunda Allah yana magana da kai, to ya zama wajibi ka saurara. To don haka nassi in mun karanta shi, me ake cewa da mu? Abu na ɗaya kenan, mu fahimci me ake ce mana. Abu na biyu shine mu fahimci akwai wajibul amali. Wato duk nassi in ka karanta za a ga ba za a rasa wani aiki da ake umartan mu da mu yi ko mu bari ba. Wato so ake mu ɗabbaka shi, ko so ake mu bari, ko so ake mu yi. Abu na uku, waƙi. Waƙi shine yaya nassin nan yake da rayuwarmu a yau. Kar mu dinga ɗaukar nassoshin Ƙur'ani ko hadisi muna mai da su can baya, mu ɗauka da sahabbai ake wanda su abin ya sauka a zamaninsu. A'a, maganar Allah da ta ma'aikinsa tana magana da al'umma ne ila yawmil qiyamati. Da haka mu a zamaninmu wannan nassin yaya yake a zamaninmu, ko yaya yake dangane da halina, ya shafe ni, hani ne ya kamata in bari, umarni ne amma ba na yi ya kamata in yi. To waɗannan abubuwan ya kamata mu yi la'akari da su a cikin karatunmu, kuma za su taimaka mana. Ba mu san sanda za mu wayi gari rayuwarmu ta canja ba. Saboda Abdullahi dan Mas'udi yana gaya mana duk sanda nassi aya ta sauka, wahayi ya sauka, abinda muke ƙoƙari mu fahimta bayan mun karanta mun iya mun haddace, to kuma duk wani umarni ko wani hukunci da yake ciki sai mun yi ƙoƙari mun ɗabbaƙa shi. To sai aka waye gari rayuwar sahabbai gaba ɗaya ta rine, ta koma Ƙur'ani ne da hadisi za ka ga a fassare. To wannan shine abin da ya kamata mu ba da hankali a kansa ƙwarai. Allah ya mana jagora, Allah Ubangiji ya ba mu ikon ɗabbaka abin da muka ji na dokokinsa. Allah Ubangiji ya mana jagora, kada ya bar mu da kawunan mu ko da kyakkyawar ido ne. Allah ya mana albarka, Allah ya jibinci lamuranmu da mu da iyalanmu baki ɗaya, saukan mana da alkhairansa a wannan ƙasa tamu, ya yaye mana dukkanin abin da yake damu mu na kunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Karama kallon na so in tambaya guda ɗaya akan kamar maganar aikin jarida da kai.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wato akwai irin bayanai wani lokacin da suke fitowa, kamar irin wasu abubuwa da suke faruwa, irin mutane ba za su sani ba. Kamar kana yawan sauraron kafafen yaɗa labarai, sai ka ji an ce mutum ya aikata wani abu irin na baɗala ko da yarinya ƙanƙanuwa da sauransu. Irin wannan shi ma bai da amfanin yawan yaɗa shi.
A gaskiya a shari'ance duk abin da yake ba alkhairi ba ne, to an hana yaɗa shi. Irin waɗannan abubuwan da shi ne abin da nake jan hankalin 'yan jaridu, abubuwa na baɗala da za ka ji yanzu ana ta tallata su a kafafen sadarwa sun zama ma su ne labarin a yau, ya saɓa ma shari'ar musulunci. Shi kullum Allah baya son a bayyana alfasha. Shi sa a ƙa'ida ta shari'a mai laifi idan ya yi shi a ɓoye, Kamar mutum yana zai sha giya ya shiga gida ya kulle, to haramun ne kai ka ce sai ka bi shi ka ga me yake yi. Dan Allah baya son a tona asirin bawansa ko mai laifi ne. Dan haka wannan bayyanawar da ake ba ƙaramin saɓan Allah ba ne, haramun ne, bai dace ba. Saboda abin da Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira, to in zai buɗi baki ya magana, to maganarsa ta zama alkhairi ce ga al'umma. In ko ba zai iya haka ba, to gare kai ya magana. Na haka gaskiyar magana, kamar abin da ka ce, wato irin waɗannan labarai da ake bayarwa, an yi fyaɗe a can, an yi waye a can, wannan ya saba da koyarwar musulunci. Inda akwai tsarin shari'ar addinin musulunci ba za ta hana wannan. Kuma a ƙa'idar dokokin jarida ma, wato na da wanda ɗan jaridar farko suke amfani da shi, ba sa yaɗa irin waɗannan. Saboda haka muna kira ga 'yan jarida su ji tsoron Allah. Duk abin da mutum ya yi ko gobe kiyama sai ya amsa tambaya a kansa. Don haka a ji tsoron Allah, a daina irin waɗannan labaruka, suna taimakawa kullum kullum, kuma ba wata fa'ida, ƙaruwa abin yake yi. Kuma da ana yi ɗin amma mutane ba su sani ba. Wani in ya ji hankalinsa tashi yake, wani zuciyarsa za ta ɓaci, zai shiga damuwa saboda yanayin ɓarnar ta wuce hankali. To amma in bai sani ba fa, ba sai samu wannan damuwa. Saboda haka kuskure ne babba wanda ya kamata mu kiyaye kanmu. Allah mana jagora.